Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Gwanin Na Iya, wanda Maimuna Idris Sani Beli ta wallafa. Kuma idan masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Gwani a daidai lokacin da suke waya da Asama'u ya ce sai kuma ga kiran Sanusi ya shigo wayata. Ya ce ban jira cewar ta ba na katse kiranta na ɗaga wayar Sanusi cikin wani faɗuwar gaban. Ne dai na zama kamfanin matsaloli ni kaɗai, raina da rayuwata mara inshora. Salamu alaikum, Sanusi ya faɗa da muryar da ta sa na ji ta Asama'u kamar sarewa mai zaƙi. Malam Sanusi, kana lafiya? Na yi fuska kamar babu wani abu a tsakaninmu na faɗa. Garau nake. Yana magana makogwaro a cushe kamar ya shaƙe da kunun kanwa. Shin ya maganar mu? Wacce maganar fa? Ina sauke numfashi ya amsa a kufule, ka sakar min Khadija yanzu yanzu. Ban jira gama sauke nasa numfashin ba, ni ma na tare shi. A halin yanzu bana Kano, ina Kaduna. Ko waya ka kira ka ce ka sake ta, ai ji nake taso. Zafin sai karuwa yake, a inda har yanzu nawa bai ko motsa ba. Wallahi lafiya kalau muka rabu da ita Sunusi. Akwai ɗaukar haƙƙi kawai na kira ta na ce na sake ta. Mu dinga tausayawa mata mana. Na faɗa ina dariya. Ni ne a bariki, amma da alama a sharɗin da ya kamata a ce ni na iya sai aka haɗa wa Sanusi ita, don a sharɗin da Sanusi ya kwakuso min yanzu ko a mashaya ban taɓa cin karo da ita ba. Ya ɗora da ce min, na fafi ka zafin kai Gwani, matakin da zan ɗauka ba za ka iya da shi ba. Bai ƙasa a gwiwa ba na ba shi amsa, ni ba na tsoron mataki irin yadda nake tsoron cin zalin mata. Kana da lambar Khadija, duk da yanzu matata ce, na lamunce maka ka kira ta a waya ta sanar da kai zaɓinta. In har yanzu tana son ka, na yi maka alkawarin zan sakar maka ita. In kuma ni take so, to ina mai bakin cikin shaida maka cewa bana cin amanar soyayya, kamar yadda bana wulaƙanta duk wani mai suna. Shi ma ban jira cewarsa ba na katse kira. Na zama dai karo da goma kalacin safe. In nama na za a kacaccala da ƙyar zai biya waɗannan kurayen da suke neman fansa a kaina, amma na fi kowa cika baki. Na faɗa a lokacin da na faɗa kan kujera da zummar yin bacci. Rigimar duniya da mai rai ake yin ta, mai rai kuma sai da bacci. Ran da suka kashe ni nazarce gaba ɗaya a huta. Haka na tattara duk wata damuwa na ajiye ta gefe na fara bacci. To, na zarce sati 3 ina ɓuya daga wancan otal zuwa wancan gidan aboki. Na zama wata kura, wato ga tsoro ga kuma neman bayar da tsoro, don duk wannan faɗi tashin guje-gujen da nake yi, a haka nake neman hanyar da zan bi nima na kuntata wasu alaji, inda hali na kawo ƙarshen fasadin su a doron ƙasa. In ban sami dama ba ko Rahama da Asama'u na tsira, na yi jihadi. To amma ta wace hanyar? Dole sai na fara sanin suwaye su kuma menene kudurinsu akan Rahama da Asama'u. Na sami damar samun hanyar farko da za ta bani labari, wato wata karuwa mai tsohon ciki mai suna Jummai da za ta yaudaro min Hero na samu na sace shi na tatsi labari. Shi ba ƙwararre ne a shaye-shaye ba, ba shi da neman mata, don haka na tanadi ƙwayar da zan bashi wadda za ta sa ya bani labarin komai. Hikimata ta neman haɗa hannu da Jimmai mai tsohon ciki kuwa ya faru ne a dalilin farin sanin da na yi wa Hero na cewa duk inda karuwa mai ciki take to a nan ƙafarsa ke rawa. Abinda da ya dinga bani mamaki kenan, sai yanzu na san dalili, wato yaudarar su yake yi su haifi 'ya'yan su bashi ko kuma ya kai su a kwakule cikin ta hanyar akarami, wanda shi ma a yanzu yake fuskantar tsangwama daga Oga da Hero, saboda shi ya kawo ni wajensu sannan ya ƙi ba su haɗin kan sanar da su inda nake ɓoye. Na san kulab ɗin da Hero zai ziyarta a ranar Asabar, saboda haka ni da Jummai muka shirya yadda za ta farauto mana shi.
Jummai ta tafi, ni kuma na yi zaune a wutar ɗin da muka yi za ta kawo min shi, ina jiran tsammani cikin kallon agogo haɗe da dukan zuciya, ina kuma ruwaito abin da zai faru a can. Na tsara wa Jummai ta zauna a inda Hero zai ganta cikin damuwa. Na san da gudu zai taho gare ta da zummar ci da ceto, ma'ana neman ya ji damuwarta ya kuma yi alkawarin cetonta, daga bisani ya yaudare ta ya wabce ɗan cikin. In kuma hakan bata samu ba, na ce wa Jummai ita da kanta ta je gare shi da neman taimakon ya saya mata abinci ko abin sha, kamar yadda aka saba ganin karuwai marasa gata na gararan roƙon abin kaiwa bakin salati ko na saka mai. Na tabbatar mun kama Hero a makoshi. Na tabbatar wa kaina a cikin waɗannan dabarun guda biyu dole ɗaya kasance. Ina rungume da wayar a hannu, idona a kanta, ƙarfe 1:30 sai ga kiran wayar Khadija a maimakon na Jummai. Kamar ba zan ɗaga ba, don tun safe nake ganin kiranta, rashin sukuni ya hana ni amsa mata don kar ta gane raunina. Bugu da ƙari, ba na son duk wani abu da zai janye min hankali ko ya rikita min lissafi. Wannan ne ma dalilin da yasa ko doguwar hira ba na yi da ita a waya, saboda ita ma tana nuna min lafiya bata ishe ta ba. Asma'u kuwa tuntuni na yafe ta, saboda dama can ni mutum ne da ban juri wulakanci ba. Ita kuma na lura a sharafinsa take a halin yanzu, ni kuma ba ni da zarafin ɗaukarsa. Don haka na daina kiranta, sai dai duk lokacin da na samu sarari na kan ratsa gidan na tsaya daga bakin gate a kira min Rahama na ganta, inda kuɗi aljihuna na danka mata masu kauri, wani lokacin kuma na sai kayan makulashen yara na tafi mata da su. Sai da Hajiya ta taɓa kira na tana bin ba'asin abin da ke faruwa a tsakaninmu. Na ji daɗin cewa ita ta tambaye ni ba alƙali ba, don haka na karkace baki na ce mata duk abin da Asma'u ta faɗa mata gaskiyar kenan, ita ce mai gaskiya. Cike da mamaki ta ce min, ita kuma take cewa komai? Ina ta sheƙa dariyar yaƙi na ce a bata lokaci za ta faɗa ne. Hajiya ta nisa ta ce, na kasa gane wa lamarin nan naku, shi ma Alhaji ya ce a sa muku ido kun fi kusa. Gaskiyar magana, na yi mugun jin daɗin wannan sa ido na Alhaji, don zai bani isasshen lokacin da zan iya tseratar da rayuwar Asma'u da Rahama fiye da a ce suna kusa da ni. Na dawo daga duniyar tunani a lokacin da kiran Khadija ya katse ta sake kira, sai na ga ya kamata na ɗaga, musamman da kiran ya kasance a tsakar dare, watakila wata damuwa ce. Hello Khadija, aka yi? Na faɗa da yanayin kulawa a sautin murya duk da kalaman sun yi kaɗan. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, tun safe nake kira ba a ɗaga ba, ina fatan dai lafiya ko? Na ji nauyin abin da na yi, ina girgiza kai tamkar tana gani na, ce mata lafiya kalau wallahi, na dai shiga rububi ne. Ina Kamal, ki da shi duk lafiya? Ta ɗan jinkirta kafin ta yi magana. Kamal lafiya kalau, ni ɗin ce dai. Ta saki maganar ta koma a iniya. Cikin zakuwa na tare ta, ke ɗin ce me? Zazzabin ne? Ta tare numfashi na. Na je asibiti ɗazu da yamma. Kiran da na dinga yi maka kenan tun safe don na sanar da kai zuwa na. A haba Khadija, asibiti ai ba sai kin jira umarni na ba za ki je, don ma kin ki ne, amma ni ba sai an tambaye ni ba. Ina da tabbacin ba za ki yi abin da bai kamata ba. Jikinta a sanye ta ce, ba ma wannan ba, ka san matsalata? Na fara kosawa da wannan jan maganar tata, don kila muna wayar Jummai za ta iya taɓo ni ta rasa ni. Saboda haka cikin zakuwa na ce, sai kin faɗa. Ta dinga cancana magana, ina ta faman haƙuri ina cijewa, kafin daga bisani ta faɗi abin da take son faɗa. Ina mai fargaba sanar da kai cewa likita ya ce ina da juna biyu. Na ji wani farin ciki wanda ban taɓa jin salon irinsa ba ya daki ƙwallon kaina, wanda har ya sa ni ruɗewa. Ciki ina da shakku na ce, me kika ce? Sai na ji a tsorace ta amsa, gwaji ya tabbatar da cewa ina da ciki. Na ce, Allah na gode maka. Na faɗa da azarbaɓi da hayaniya.
Sannan cikin rashin hayyaci na ce, ba kya son haihuwa da ni ne shi yasa kike fargabar sanar da ni kina ɗauke da ciki na, sannan kike magana kamar a tsorace? Kawai sai ta sa kuka. Cikin kukan take amsa mu, ni ce nake fargabar ko ba za ka so haihuwa da ni ba. Farin ciki da tausayinta suka haɗa man waje guda. Allah sarki, ta saba da samun cikin ta ne mabuɗin baƙin ciki a rayuwar da ta baro a baya, shi yasa take fargaban ni ma zan zamo haka, musamman saboda auren namu ya zama wani abun jale-jale. Na ƙara wani farin ciki kan cewa Allah ya sako nuna wa Khadija cewa ba yadda Sanusi yake haka sauran maza suke ba a hannuna. Shi bai san darajar haihuwa ba yadda ba zai iya tsirar da ko da ɗan cikinsa daga hatsari ko rasa rai ba. Ni ɗan wani ma zan iya sharatawa matsalar na fuskanci tasa barinawa. Na yi munna na ƙara munna kan cewa ashe gwani zai iya mallakar ɗan kansa. Ina son ku, ke da abin da ke cikinki, kar ki ƙare min mummunan zato irin wannan. Na faɗa muryata da ilahirina suna taya ni bayyana murna, sannan na karkara zance na da cewa zan taho Kano a gobe. Ta ɗanyi jinkirin amsawa kafin ta yi magana cikin alhini. Wani abu mara daɗi, na haɗu da Sunusi a asibiti, ya kuma san ina da ciki, har ya tare ne cuccusa min a shari'a, sannan ya ci min alwashin mu jira saƙonsa. Na tare ta saboda tsabar haushin da na ji cewa an tare min mata mai ciki an zage ta. Lalle in ban buɗe wa Sunusi ƙwanjina ba, ni ma ba zai sanni ne ba. Cike da fushi na ce, karki damu, gobin in na zo za a san matakin da za a ɗauka. Ina katse kiran kuwa sai ga na Jimma ya shigo. Saboda haka ban sami damar ci gaba da murnar samun cikin Khadija ba, na miƙe zambur cikin ihun cewa sun taho. Ganin wayar ta ƙi katsewa saɓanin yadda muka tsara cewa flashin za ta yi min, sai na fara fargabar ko akwai wata tangarɗa ne. Da aka cikin fargaba na ɗaga. Tun kafin na ƙarasa da wayar a kunne na, na jiyo masifar Jimmai, malam ya za ka shanya ni ka banni ina ta faman wahala da wani wawa. Allah na kusa sallama na dawo maka hannuna na dukan cinya. Cikin ɗoki na ce, ya haƙuri, na tsaya amsa wata waya mai muhimmanci ne, yanzu kuna ina? Ta ce, ka shirya yanzu za mu shigo, na bugar da shi tuntuni don cewa ba zai biyo ni otal ɗin da na zaɓa ba. Gashi nan yana ta zuba min hauka, wannan ba ma sai ka ɓuya ba, ko a gabanka muka shigo ba abin da zai yi. Na jefar da waya da sauri lokacin da na tuna abin da ke gabana, sai na ji wani mugun ɓacin rai ya lulluɓe ni. Nan da nan na canja, sai faman huci nake yi tamkar yanzu ne a gabana ake danna Rahama da Asama'u za a yanka. Ina tsaye kamar wanda aka dasa, Jummai da Hero suka shigo. Tare kunkumo shi tana ja tare da tsohon cikinta, yana ta faman zantuka marasa kan gado, har iso gabana cikin layi yana mun kallon ɗokin ya gana inda bai zata ba. Wa na kama? Yana nuna ni da yatsa cikin layi. Na yi banza da shi, na mayar da hankali ga Jummai wadda ta zube a kan gado tana numfarfashi. Na ɗaga mata babban yatsa alamar jinjina ina cewa aikinki ya yi kyau, ya aka yi kika yi azancin bashi ƙwayar da zan bashi? Ƙwaya ko ƙwayoyi? Wani maƙetaci na samu na ce ya bugan min cikin wannan, ina son sanin wani sirri a wajensa, shi ya kawo min abin da na bashi. Me aka bani ne? Ke zo mu je ki haihu. Wani ina Asama'u? Sai na ja shi zuwa kujera muka zauna, ina magana da shi cikin rarrashi. A dama don na baku Asama'u na sa aka nemo min kai. Sai ɗago hannunsa alamun neman mutafa, na kama hannun nasa na riƙe cikin hannuna, yana magana da alamun rashin hayyaci sosai ya ce, kai, amma gwani ban san kai ɗan arziki ba ne sosai sai yau. Ashe shi yasa tun da na shigo na ganka kana kyalkyali kamar zinari. Shegiyar Asama'un nan taka ta ba mu wahala, tana neman janyo mana mutuwa. Na ce shi yasa ai zan cece ku abokina, ita ce za ta mutu ko ba haka ba? Ina magana da shi cikin sigar rarrashi. Ya zame daga kujerar da yake zaune zuwa ƙasa ya durƙusa a gabana tamkar mai neman gafara.
In an yi haka an kyauta gwani. Oga ya tattara duk sirrukansa akan Asma'u ya kai wa boka. Ana ta aiki ba dare ba rana suna bin ruwa. Boka kuma ya ce in aka sake wani abu da aka kasa cimma, oga zai zama fansa. Na ce, to Rema fa, ita ma kamar Asma'un kashewar za ku yi? Gara ma kashe ta ɗin, ai ita ma na gaji da ciyar da ita. Sai miƙe yana ɓata rai. Ikili ya ci amanar uga, karama masa ta hanyar kin dawo masa da Rema. Na katsi numfashinsa, ina jin daɗin yadda nake samun abin da nake so. A lokacin Jummai ta tashi zaune cikin yanayin tsoro da na mamaki, sai kallon mu take yi. Allah ko Hero, kila dama kuma cutar ta zai, gashi yarinya ta shiga raina. Ya tari numfashina yana bani amsa gamsasshiya. Sarautar garin su yake so, shi ma boka ne ya bashi lakanin renon yarinya, sannan ya aure ta idan ta cika shekaru 5. Ko labarin neman kashe Asma'u bai gigita ni yadda na Rahama yadda ke ni ba. Ba don na fi son Rahama akan Asma'u ba, sai don sanin dama duk mai rai mamaci ne, kuma wannan yaƙin da muka shato dole na kwana da sanin sai wasu rayukan sun salwanta. Amma abin da ake so da Rahama sabon abu ne da duk mai numfashin da ya ji zai gane zaluncin da ke tattare a cikinsa ya fi kisan da dama rai jiran yake. To ta wace hanyar kake ganin zan iya hana shi, alhalin yarsa ce, sannan kuma ya biya ni kuɗin rainonta? Ya amsa min cikin ɗoki. In dai ka ba wa oga Asma'u zai taimake ka. Oga fa yana son ka, baya son kashe ka ko kaɗan. Boka ya ce masa kai kashin arzikinsa ne. Ina magana cikin raina haɗe da ciji leɓe. Na yi munna za ku tsaya gazgata boka da jiran ganin nasarar da ya kwaɗaita muku har lokaci ya cin muku mai bayyana tawa nasarar, ni da ban dogara da irin abin da kuka dogara da shi ba. Hero ya fara jan hannuna cikin yanayin maye yana ta tangaɗi, zo mu je mu sato su. Na fisge hannuna na tunkuɗe shi ya faɗa kan gado. Jummai ta ja gefe da sauri a tsorace, sai a lokacin na gane a firgice take. Na doshi hanyar fita ina ce masa, ka jira ni a nan, zan je na zo da su, ko da wasa kar ka sake ka ce za ka biyo ni. Ina taki kafa, Jummai yana biyo ni a baya cikin rawar jiki muka fice. Ina jiyo Hero na cewa, an gama yallaɓai, ke kuma ina zaki? Zo ki bani jaririn nan. Muna gangarawa kafar bene, ni a hanzarce, Jummai na ta faman nishi, ita ma tana tilasta wa kanta bina. Malam, me yasa zaka sa ni aiki mai hatsari haka? Yan mafiya ne? Ta faɗa a razane. Gangariya ma kuwa, na amsa mata cikin halin ko in kula, muna ci gaba da gangarawa. Gidan wa zan je? Saura kaɗan ta faɗi tana dafi ƙirji a firgice ta tambaya. Ke baki da uba? Na sake mata magana cikin rashin kulawa lokacin da na ɗauko wayata na fara neman lambar Akarami, sannan na kara a kunne. Wayar tana ta ringin ba a ɗauka ba, kuma da yake hankalina yana kan wayar sai ban ji zafin zage-zagen da Jummai ta fara ba, tare da zargin na jefa rayuwarta a haɗari. Muna ta zuba sauri muka doshi motata, ita ta riga ni shigewa ma, sai da muka bar haraba otal ɗin sannan na tanka wa mitata. Ba ki da lokacin wannan surutun fa, ina faɗa miki ki nemi mafaka kafin dare ya yi miki, in kin ƙiji ina tabbatar miki ba za ki ƙi gani ba. Kai ni tasha, zan je ƙauyenmu, ta faɗa cikin raraunin muryar da ta sa dole na je ina tausaya mata. Sai dai wani tunani mai daɗi ya shige ni. Shin ya kake gani idan wannan arƙallar ta zama sanadiyar shiryuwar Jimmai? To muka yi ciko-ciko a harabar gidan Akarami cikin tsakiyar dare bayan na baro tashar mota inda na kai Jimmai, ni da fuskar mamaki, Akarami da fuskarsa mai cike da tsananin fushi, duk da kuwa a buge yake. Saki maimaitawa don Allah, me kace? Yi tsaki kamar zai tsinke harshensa yana magana cikin tsananin fushi. Kawai muna kwance oga yayi wacce mihon. Ta ɗauki jaka ta ce mun sai da safe.
Ko arzikin bayanin inda za su ban samu daga gare ta ba. Basirata ta sake toshewa da wannan ɗanyen hukuncin wanda oga ke yankewa rayuwarmu don kawai mun zame masa bayi. To ina za su? Rashin basira ta ta bayyana a tambayar da na yi. Hakan ya janyo Akaram ya galla min harara, sannan ya taso min kamar zai cinye ni ɗanye. Ban sani ba ko ni ala musuri ne. Dole na ja da baya, ba don tsoronsa ba sai don tausayin halin da yake ciki. Yanzu na fara shinshinar ya ma fi ni shiga tsaka mai wuya, don a bayyane take gara a kashe maka iyali akan a mai da su karuwai ko kuma masu farautar ɗan adam. Dole cikin dabara na yi sallama da shi, na ja motata na nemi gida. Dama na je gare shi ne don neman wasu bayanai. Yanzu dole na tsahirta jiran ya dawo hayyacinsa, in ya so daga bisani sai mu tattauna yadda za mu tunkari matsala ta da tasa. Zan yi amfani da wannan damar ma na je Kano gobe na ga Khadija, mu yi murna abin da ya same mu, sannan na ƙarfafa mata gwiwa cewa ni ba kamar Sunusi ba ne. Ina kan hanyar Kano na tattara duk wata damuwa da ke filin rayuwata, tun daga kan uga har rashin jituwata da Asma'u, na bawa banza ajiyarsu. Na kudura a raina wannan lokaci ne da ban taɓa samun irinsa a rayuwata ba, kai ban ma yi zaton samu ba, wato ɗan kai. Sannan ga ƙalubalen da nake fuskanta a gaba, ko yaya ne ai ya kamata na fara ƙoƙarin zama mutumin kirki ko don iyalan da za su zama ƙarƙashin sunana. Sannan Khadija ya kamata ta san waye ni, ko don ƙalubalen da nake fuskanta a gaba zan iya rasa raina na bata da ɗawainiya. Zan ceci kaina da abin da zan bari ta hanyar gadawa da Khadija cewa ni mutumin kirki ne kuma wanda ba za a yi asara ba in an ɓata lokaci an kula da bayansa. Haka na dinga tunani kala-kala ina ta faman tuƙi har ta kai ni ga taranga homar kiran Asama'u in sanar da ita cewa matata na da ciki. Don haka na kira wayar tafinta na da Asama'u, wato Hajiya. Ba jimawa aka haɗa mu, ta yi min sallama da kakkausan muryar da ta fara zaman mata jiki a yanzu. Ina sane na ninke ta baibai. Na ce, "Wai wannan murar ba za ki sha mata magani ba ne? Haba, muryarki ta zama ko ta gaddin ƙato ta fi armashi." Na gane ta kai ƙololuwar jin haushi, don ko magana ba ta iya ba illa ta sauke ƙaramin nishi. Na sake ɓata murya na ce, "Allah abin ba tsari." Ta tare numfashi na cikin rawan murya kamar za ta yi kuka. "Waye yake tilasta maka sai ka kira ka saurari murya mara armashi? Kai da ka saba jin muryar matan aljanna, dama murya Sama'u wani armashi za ta yi?" Duk da ba ta gani na, sai da na riƙe baki na mamaki da gintsa dariya, amma a fili sai na ce, "Ni da nake gwagwarmaya a filin duniya ta, ina na leƙo matan aljanna ko na ji muryarsu? Da ke nake cewa matar aljanna, yanzu kuma na ga kina neman canja hanya, dole na jira zuwa ranar kiyamar." Da katse numfashi na cikin wani irin kuka mai taɓa rai. "Aljanna fa ba taka bace, zan iya shiga ko ni kaɗai ce cikin rahamar Ubangiji. Ina nawa gefen, ba sai na haɗa ido da kai da wadda ka yarda da ita ba. Gwani duniya ma take da faɗi bare aljanna, yadda za mu iya rayuwa a filin duniya ba tare da mun ga juna ba, bare har rashin armashin juna ya gundure mu, aljanna har ta fita wannan yancin." Dole na shiga cikin hayyacina. Yanzu kan na fahimci ba ƙaramin ƙunar rai Asma'u ke ji akan auren Khadija ba. Ban yi adalci ba da na kasa fahimtar hakan tun farko, bare na ba ta rarrashin da ya kamata. To gashi bakin alƙalami ya bushe, ita kanta Khadijan ta zama 'yar gida a duniya ta, yadda rabuwa da ita saboda Asma'u ma bai taso ba. Da tun farko ne na lura da wannan ukubar da Asma'u ke ciki, hakika da na saki Khadija domin ta. To ita ma ta zama kaddara ta, yadda zan yi nadamar sabawa Asma'u, ita ma ta shiga wannan sahun na nadama idan na saba mata. Ta ce, "Zan ajiye waya kan rashin armashin murya ta ya ci gaba da cutar da kai."
Ta farko da ni daga tunani da wannan bakar maganar, ni kuma cikin rashin hayyaci da murya ta rarrauna na ce mata, Asma'u, tuke nake yi, kar ki ci gaba da ɓata min rai. Ba wai don in dakatar da ita daga zargina na faɗa haka ba, har ga Allah na tabbatar in muka ci gaba da magana irin wannan da ita komai zai iya faruwa da ni, don ba ƙaramin tashin hankali take son jefa ni ba. Na yi sa'a kuma bata masa ba, ta yi ƙaramin nishi sannan ta yi shiru. Ni fa ba haka nake nufi ba, na faɗa a natse cikin yanayin da na san ina jan hankalinta. Bata tanka ba, hakan ya bani dama ci gaba da magana. Na ce, ke kanki kin san ba haka nake nufi ba, kuma da sanin hakan kike amfani wajen samun damar ɗaukar haƙina. Ni ce ma na ɗauki haƙinka, ba kai ka ɗauki. Ta tare ni cikin fushi, ni ma na tare ta ƙwarai da gaske. Kin san ai ni ba mayan mata ba ne da kwalliya ko zaƙin murya za su sa ni bin mace kamar wani bunsuru. Kai ko hakan nake ma ji nake aure na yi halak ne, ba wai karuwa na bi ba. Ke wannan matakin da kike ɗauka, ki faɗa min inda kika samu halaccinsa da har kike jin ke aka ɗau haƙi ba ke kike ɗaukar na wanda kika mayar ba mutum ba. Ta sake katse ni da kuka da tsawa da komai, ta ce mun, ya isa, na gaji da ji, Allah sauke ka lafiya. Da ɗan ja numfashi ina neman hanyar samu lagonta har Allah ya ce make ni na samu ɗin. Na ce, dama dole ki gaji da ji mana, ba kya so na faɗa ko? In kin hana ni faɗa don kina iko da ni, ko bayan raina ai duniya za ta faɗa. Me na hana ka faɗa? Ta yi magana cikin sanyin jiki da alamun rashin fahimta. Tana rufe baki na amsa mata ina bata murya kamar iyakar gaskiya ta kenan. Kin zama bangon rayuwata ne don ki samu damar cin kashi a kaina, ki yi ta faman yi min wulakanci, ne kuma ina bin ki kamar kare ko? Ba komai. Dama kare kowa ya san ya kware a halacci. Zan yi ta biki har numfashi na ya ƙare don na ci gaba da jaddada miki cewa abin da kike zato ɗin haka ne, ke ce bangon rayuwata, in ba ke suna kawai rage a gwani. Kawai sai ta rushe da kuka. Ni kuma ban ƙyale ta ba, haka na ci koya mata magana cikin Khadija. Na ce duk da kowane ɗan adam ba shi da garantin rayuwa kowane lokaci, amma mai fuskantar barazana kamar ni ya fi tunanin wannan rashin garanti. Bisa wannan dalili nake sanar da ke cewa matata Khadija tana da ciki. Ni da ɗan a ƙarƙashin ki muke, ko da raina zai yi halinsa, ina fatan za ki ci gaba daga inda kika tsaya, wato kula da abin da na bari. Wannan amana ce na danƙa miki saboda cancanta ki, wadda doronta kika hau kika zama bangona, ba ni da suka kan haka. Ban ba ta damar magana ba na kashe kiran, sannan na kashe wayar gaba ɗaya don ina da tabbacin dole za ta biyo kiran, gara in batta in ta yi tunani ma yi magana yadda za mu iya fuskantar juna. Ina ta tuƙi ina tunani, gaskiya kishi makiyin soyayya ne. Kalli yadda ya ratso mashahurin so irin nawa da Asma'u yake neman kassara shi. Da masoya za su gane da sun dinga rage wa kishi tasiri a soyayya, da zarar sun ga zai yi kaifi sai su durƙusar da shi. Lokacin na shiga garin Kano sai na watsar da komai, na sama wa kaina natsuwa. Na sami Khadija baiwar Allah da ban ce ta kai Asma'u nagarta ba, amma dai ta fi ta sauƙaƙa kishi, kuma abin da nake buƙata a yanzu kenan, wato kwanciyar hankali da haɗin kai. Kalamanta da suka fi yawa a lokacin tare na su ne, yaya lafiyar uwar gida, ina Rahama, in Rahama ta yi sabon hoto a nuna mu. Hasir ta ban tausayi na katse waɗannan tambayoyin ta hanyar zuleta da cewa ni ne na zo in ga lafiyar ki ba, ba zuwa na yi don in baki labarin lafiyarsu ba. Muna dariya ina taya ta ninke kayan ɗinkin da ta baje tana yankawa, gani na yasa take tattarawa. Ba zan ɓoye maka ba, ina son Rahama sosai. Ni mai son yara ce, amma ban taɓa son wani yaro kamar ta ba.
Muka jera da kayan ɗinkin zuwa ɗakin da take ajiya, ina kallonta ta gefen ido. In an cire Kamal da kuma wa? Tana dariya. Na nuna cikinta. Ta dinga kaɗa kai kawai tana murmushi, amsa ta gagara har muka koma falo muka zauna. Baki fa amsa mun ba. Ta lumshe ido ba tare da idanuwanta sun dawo daidai ba ta amsa mun. Wata gaskiyar nauyin faɗa gare ta ne, shi yasa na yi shiru ai. Ni in uwar gida za ta yadda ma ranar da na haifi wannan ɗin zan iya ba ta ta bani Rahama, in tana so har Kamal zan iya haɗa mata. Ta bani dariya ta kuma burge ni, amma ban samu damar nuna mata ba, na faɗa cikin tunani. Ina ma Asma'u ta yadda a zama ɗaya haka kamar yadda Khadija take ɗaukar lamarin ɗaya? Na ji a jikina Khadija na kallo na kamar kallon tuhuma. Sai nan da nan na girgije na shiga yashe baki na amsa mata da cewa za ma ta yadda, me zai hana? Baki ga murnar da ta yi ba da na faɗa mata cewa kina da ciki. Ta ma ce na gaishe ki. Kallon da Khadija ke min shi ya tabbatar min da cewa ta gane kwai na saka mata. Amma ya zan yi? Gaskiyar ya Asma'u ta ɗauke ta, dole na dawo na dinga yi wa gaskiyar kwaskwarima don ta ganu. In ba hakan ba Asma'u ce ba za ta ganu da kyau ba. Ni kuma ba na son duk wani abu da zai ɓata ta a idon wani mahaluki. Da Khadija ta gama kallo na, ta yi ajiyar zuciya gami da murmushi. Sai na basar nima na canja zance. Ya jikinki? Waɗanne shawarwari likita ya bayar? Ta ɗan faɗa tunani. A wannan yanayin ta amsa mun, yana son ganin ka. Hankali na ya ɗan tashi, na shiga bincikar ta cikin rawan murya, ina fatan lafiya, ba da wata matsalar ko? Ta yi min murmushin da ta saba ba tare da amsa ba. Na ɗan jima yana kallon ta sannan na miƙe tsaye, tashi mu je asibiti. Sai ta zara ido tana dariya da alamun ba komai. Kai haba, kaɗan huta mana, da daddare sai mu je. Na koma na zauna ba tare da na ce komai ba, ita kuma ta tashi ta fara hidima. Ina ta faman binta da kallo duk inda ta yi. Fatan da ya fi zuwa raina a daidai wannan lokacin shine Ubangiji kar ya jarrabi ‘ya'yana da irin jidalin da ya jarrabe ni da shi daga ‘ya'yan ciki na har Rahama da Kamal waɗanda muka fara cakuɗa rayuwa tare. To, Khadija na buƙatar kulawa matuƙa wajen rainon cikin nan, kasancewar mahaifarta ta yi rauni saboda haife-haife da zubar da ciki ta hanyoyin da ba su kamata ba. Yanzu sai an kula sosai a kiyaye wasu sharuɗa tare da halarta asibiti akai-akai kamar yadda likitan ya ƙayyade. Ko da likita ba kai tsaye min wannan jawabin ba, a warwatse ne, ni na tattaro maganganunsa da kaina na haɗa wannan amsar. Cike da alhini na ba su goyon baya na 100% haɗe da tausayawa ta, muka kama hanya zuwa gida. Cikin wani alhini da kula na dinga ba ta labarin waye ni yadda hankali da imanin ta zai iya ɗauka tun daga ƙuruciyata har kawo zuwa yau. Abu ɗaya na san na fito na faɗa mata zunzurutun gaskiyarsa shine muhimmancin Asma'u a tare da ni da kuma sanda muke wa juna, haɗe da yadda Asma'u ke sadaukar da duk wani farin ciki da take da shi saboda ni. Bayan nan custom da yake da muhimmanci a duniya ta ma na ɗan ba ta labarinsa. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.